Lafiya, alhamdulillah.
Honorable Abdulrazak Zaki, yau a sanatan yankinka ya yi nasara a kotu a sauraron kara na jihar Bauchi. Me za ka ce game da wannan nasara da aka yi?
To, alhamdulillahi, a wato aka ce yanzu aka fara kuma ma da faɗuwa. Domin
Saurara, saurara.
Allah cikin ikonsa da rahamarsa, muna masa godiya ƙwarai da gaske. Ita gaskiya kullum guda ɗaya ce, idan ka ƙita za ka yi ta shan wahala. Da Allah ya yi lokacin zaɓe, jam'iyyar mu ta PDP a matsayin Abdul Ahmed Ningi, sanata wadda ya lashe zaɓe, ya kamata tunda har ya zamanto ƙofar gida ma sai da aka murƙushe a ƙarƙashin rumfar ma an murƙushe. To da bai kamata ya zamanto su ɓata lokacin su zuwa kotu ba. To amma da suke ya zamanto ba su yarda da kaddara ba, sun ce dole sai sun sake binta. To wahala fa ba ta karewa mutum, mai yiwuwa ma kawai ya ce zai yi gaba. To ko an tafi gaban ma ai wahala ce. Don haka mun gode wa Allah, mun gode wa al'umman Arewa Central Zone, domin lokacin da aka gudanar zaɓe an tsaya kai da fata 'yan jam'iyyar mu ta PDP, Allah saka musu da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. An nuna cewar ainihin mu nan ainihin wato a jihar Bauchi kanmu straight a haɗe yake, shi yasa da aka zo zaɓe dukkanin 'yan takararmu gabaki ɗaya kowa ya lashe a Central Zone. Da sanatanmu da 'yan majalisar tarayyarmu gabaki ɗaya kowa ya lashe, 'yan majalisun jiha sun lashe. Shi yasa ya zamanto ko da an zo kotu babu nasarar da za a samu a kansu, domin akan gaskiya aka ci zaɓe. Sun yi koka, a cikin kukansu sun koka abubuwa da yawa, cewa an yi magudi, an yi menene, akwai wasu fom da ba a cika daidai ba, akwai wasu fom da aka yi cancellation, cewar ainihin wani guran ya zamanto wai ko an bubuge su ne ko an ƙwace musu ne. To amma na Allah a cikin ikonsa da mutanen INEC da shaidunsu duk sun tabbatar cewar babu inda aka yi wani magudi. Su ma sun jaddada, domin a cikin shaidunsu, a dukkan shaidunsu, babu wanda ya kawo shaida guda ɗaya da ya nuna cewar a wannan mazaɓar ko kuma wannan mazaɓar an yi mata wani magudi. Aka ce inda suka yi kukan cewar an cancellation na overvoting da aka yi a ainihin rumfuna wato guda 38 wadda aka ƙirga su gabaki ɗaya, to gabaki ɗayansu 3,688 gabaki ɗaya. Kuma ana da ainihin bambanci dama na 20,000 ne da ɗauriya. To kaga ko da an ɗebe wancan, akwai sauran 17,000 da burbuɗi. Don haka gaskiya aka yi zaɓe, an ci shi da gaskiya ne. Kullum mu haɗa kanmu a Central Zone, yanda ainihin ya ɗauki jagoranci, mu mun yarda cewar ainihin leader ya ci zaɓe kuma jagoranmu ne. Kuma da yardan Allah, ko da wani guri suka sake tafiya, sun ƙara wahalar da kansu ne, za mu je mu a sake murƙusa su. Yaya za a yi a local government ɗinka, wato rumfarka baka ci ba, ward ɗinka baka ci ba, local government ɗinka baka ci ba, wai ka ce kuma za ka tafi wani gurin? Ina za ka kai labari? To muna nan daram daƙam, ko gobe a koma daga za mu murƙushe su. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara mana albarka ga baki ɗaya.
Leader daga shi yau ɗinnan da aka yanke hukunci da Ranga, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Mun yi godiya, Allah ya ƙara musu niyya ta kyautata wa jama'a. Wallahi Allah yana aiki da zuciyarmu ne. Abdul yana da kyakkyawan zuciya ga Central Zone, kuma Allah ba zai bar shi ba, shi yasa muka yi nasara. Shi ma Ranga muna da kyakkyawan zato a kansa, a kan Ningi da Warji zai ƙara ƙarami. Idan da akwai takuri, to yanzu Allah ya warware musu, babu takunkumi. Na fata Allah taimake mu. Assalamu alaikum.